Mace bata zo kamar namiji ba, ta dauro ta cikin ma mace ce. Kaga shi ya faɗi wannan, kuma Qur'ani ne ba da labari. Tana haihuwa ce, "Mai kika haifa?" Ta ce mace. Yace, "Ana gaya miki, sai ki sa mata suna." Qur'ani ice Maryam, sai ta ce inni sammaituha Maryam, na ambace ta la aibalha, na so ɗa namiji amma macen ma ba laifi. Ka san Allah shi ba da kyauta, aka ba shi kyauta kuma ya karɓa. Karɓi kyautar Maryam, kwananta 40 a duniya Maryam. Babanta Imran mai share baitul sai rasu. Tana shekara 2 babar ta Hannatu ta rasu, ta zama ba uwa ba uba. Sai ga Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Haya, ta zo gidan, yarinya tana gudu gab gab gab. Ta ce wannan yar, aka ce mareniya ce, yar yar uwarki ce, mareniya ce, in zaki ɗauka? Ta ce ina so. Aka bata, ta taho da ita gida. Zakariya ce, ke wannan yarinya fa? Ta ce yar yar uwa ta ce, in kana kyamar renon mareniya mai ici a'a, shayar da ita, ciyar da ita, tarbiyyarta, ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Qur'ani sa munasabar renon Maryam Zakariya. Qur'ani ce wa kafalaha Zakariya, wannan ire Maryam Zakariya ne, a gidansa ta girma. Ta shekara 7 sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci ba daga Allah yake, ba zaɓin Allah ba ne. Sa kayan fawakiha, inibi, tufa, ruman, dabino, duma-duma, sai aga hip a Baitul Maqdis. Zakariya ce, kai, yarinya na ya amana ce, mareniya ce, ya wani zai rinka lallaɓowa yana kawo mata ba mu sani ba. Kun san me ka suka ce mun sani ba. Ice zan sa ku qala'i'a CID, duk wanda zo ku damkar sai kun bani shi, kuma Jibril ne, wa zai iya riƙe shi ko zai riku? To Jibril ne yake zuwa ya tsinke tsinke kawo rannan ga sabo kawowa ya ka him. Zakariya ce, ya kuka gani? Suka ce wallahi mun sa idan, mun sa idan ba mu gan shi ba, amma ga ta nan ka tambaye ta ma. Ta to haka za ta shige. Qur'ani ice Zakariya ya ce, ya Maryamu anne laki haza? Maryam, wannan kayan daga ina? Qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ta ba shi amsa, annabi ne shi ma. Ta ce wannan ai daga Allah, yana azurta wannan iga dama ba tare da an hisabi ba. An ce Allah ya gabe wannan, wannan ba ka ne shi baka ba shi ba. Ka san yanzu Allah yana da wani tsari, wallahi sai ka kwana kana sujjada, wancan ya kwana yana shaye-shaye sa, Allah ya dankara ma kuɗi, kai baka da kosisi. Dan ba dai jarrabe ka ba ne, ba dai ka san ya san da kai ba, ai magana ta ga haka tsarin Allah yake. To ne yanke maganar, Maryam ta samu shekara 9 sai jini biyo mata nan, irin al'ada da mata suke yi. Sai ta ce da murgiyarta, ya Ruƙayya, kin ga? Ta ce shiga ɗaki, mata suna yi. Ta je ta gyaggyara ta toshe mata. Allah ce da Jibril ya ka fuske wannan toshe, a fuske ta. Kawai Maryam ta to sai ta ji an fuske abu, ana fusga sai wani abu zo, sai ta ga farin ruwa, ma'ana kamar kumfa. Ta ce kin ga? Ta ce ki rinka yin shiru da bakin ki. Sai ga Jibril, ya Maryam, Allah ce ki ɗebi ruwa ki wanka. Kawai sai ta ji an mata wahayi na zuciya, wahayin ludanniyu. Ta ɗebi ruwa ta yi gabas da Baitul Maqdis, tana zuwa ta yi irin rumfa ta sa masakin ruwan ta tsuguna. Sai ga Jibril, Allah ce kar ki sa hannu ɗaya, ɗauko ƙoƙo. Ta dawo Baitul Maqdis ta ɗauki ƙoƙo. Allah ce Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ga mala'iku nan 30,000, ga ruhi nan an ɗauko daga sama. Iska ce. Dan Allah ya nuna ma a Qur'ani duk abin da ya kirkira akwai dalilinsa. Allah ce kar ku bari ta wanka, ka jaje na riga, ka ɗaga ƙarƙashin ka busa, yana shiga nan ɗin ta zamu ce ya zama Isa, shikenan magana ta ƙare. Kuma za ta haife shi namiji bai taɓa taɓa taɓa. Maryam ta gangara kawai ta ɗauko gogo, sai ta ce takas takas, ƙasafun tana motsi, Jibril ya sauka. Tana waiwaiwa, Ƙur'ani ce fata matsala basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum a Bani Isra'ila, ana ce mata iya. Ka'idarsa in ya gama ce sai ya aure ita tilas a ranta, sai ta ce wannan taqiya ne. Ya garkar ikewaya idan Jibrilu ikai mata kamu, ta doki hannunsa, ta rungumi jikinta. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace gai ina neman tsari a gun sarki na aram daga sharrinka in ka zama kai da taqiya.
Kala ce ba ta kiya bane, inna ma ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga Allah, na zo in baki ɗa mai tsarki. Kala ta ce kai, an yakuna li gulamun wa lam yamsasni basharan wala aku bagiya. Yaya da zai zamo a gare ni, wani mutum bai taba taba ni, walam aku bagiya, ni ban zamo karuwa ba. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun.
Karatu ga hujja.
Kisa wasu abubuwan wallahi in ba Qur'an ne yake faɗa ba, sai a riƙa ganin ma ƙarya ne. Ba haka bane? To Allah ne yake ɗauko kisar yake bai manzan Allah labari ya ji da yadda aka yi da Isan da mutanensa. Ba haka bane? Ƙarshen mu'amala, annabi Jibrilu kamo jelar rigarta, ta ja ija ta ja ija, yace idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu. Sai ya ɗauki wannan robar ta gold da ruhu yana ciki, sai da ta kun sai busa fa yakunu. Yana shiga, Qur'ani ce fa ja'a hal maqadu, sai ga naƙuda ta ke a awa ɗaya ta jinin, a awa ya ɗauki, a awa aka zo kan aka fasa shi, a awa aka sa ciki, a awan naƙuda ta kama ta, ta yi daji tana ya laita da mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ya Ubangiji, na shiga uku. Ina ma a ce in mutu in zama mantacciya, a manta da a ce ga ɗa ba shi da uba. Sai ga Jibrilu daji ta yi, ya ce Allah ya ce wa huzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ga kututturen dabino nan, dan jijjiga shi kawai. Maryam ta da dafa, shekararsa 70 da mutuwa, kututturen dabina, amma tana dafa sai sama ya bula bula. Jibril ce Allah ce fa kuli wa sharabi wa qari aina, ki ci ki sha, idan ki zai miki sai. A kawai shi kenan, magana ta kare. Tana ɗauka ta ci dabina, rabi dabino, rabi nono, rabi ruwa, rabi zuma, kuma dabino ne guda ɗaya. Tana gama ci sai ta ji an riƙe mata nan da nan. Ita Maryam tana ɗaga sai ta ga yaro bature kyakkyawa, sulul ya faɗo, ba jini, ba faya, ba mahaifa, kamas. Yana miƙewa da rigar sufi gashi kawai sai miƙa ya ummi hamala ni baba ɗauke ni. Ta ga ya za a yi haka, ya kawai ni in haihu ba aure? In ba da Allah wa zai wannan? In ba Qur'an ne ɗauko kisa kike baka labari ba, sai ka ce ƙarya ne. Yasa akwai waje waje a Qur'an da Allah yake magana kan wasu annabawan iri iri, sai ka ji abu wani iri. Kuma ka san abu mamaki, sai ga gemu a nan ɗinsa, jinjiri fa gemu, ga saje, ga gashin baki, ga wannan abata nan. Mai gaskiya a kai kai mai gaskiya ai annabi ne. Ka gani, Jibril ce hamalahu hamalahu, ɗauke shi, ɗauke shi. A'a, ita mamaki take, ta rungumi ɗa ta kifa shi a nan ɗinta. Jibril ya ce Allah ki koma, Allah ya ce ki koma cikin gari, kake magana da kowa, ki azumin magana da mutane. Mai bayanin yau ɗan ne wannan jinjirin, shi zai bada kowa yi. Kuma Qur'ani ba mu labari. Ta ɗauke da shi tana tafiya, suna hango ta suka a ya uku ta Haruna, ma kana abuki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Haka Qur'ani ba mu labari. Ya ke yau Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana ba mutum banza bane, wa ma kana ummuki bagiya, baba ki Hannatu ba mutum ne ba karuwa bace. Ya kika zo da da? Qur'ani ce fa asharat, sai ta haka. Ku tambaye shi. Kalu suka ce ya zami zance da yaro biman kana bil muhaddisin a cikin zarar goyensa? Annabi sa sai aka waita sakar ta sake shi, ya kewaye gunki da ki tsakiya, sai ga sanda, sai ya zaro ta. Mai Qur'ani ce ya fara faɗa, qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waje alani, sai kama wa'azi. Shine kwanti sunansa ko wannan batura yace to ke Maryam, ina kika laɓe aka samu ɗa? Tace ni ban yi laɓawa. Yace a to Zakariya kai mata aure ne? Ce a'a. Kin yi aure? A to laɓa kika? Tace ni ban yi laɓa ba. Dama ta ce wallam yamsasni basharan walam aku bagiya, haka Qur'ani ya faɗa. Kaga mu mun yadda da magana Alqur'ani. Sai kwanti ya ce to kawai ke Allah ne aure ki, dan kuma dan Allah ne. Shi ne suka ce inna Allah thalithun thalasa, Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. To ƙarshe gaba ɗaya a haka za je gaban Allah. To shi Annabi Muhammad, kaga annaba nan ba dan shekara 100, Annabi Salu dan kanuka a.